Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Ahmad bai sani ba sai jin kwallaye na bin gefen idansa. Saurin saka hannu ya share, yana jin wata irin kewa, bege da ƙauna tun da ƙarƙashin zuciyarsa yana fitowa. Ko da ma can pretending kawai yake yi, amma Samiha wata mace ce a cikin rayuwarsa wacce har gaban abada ba zai manta da ita ba. Hotunan ya tattara ya maida cikin leda kafin ya tada motar ya ci gaba da tafiya. A cikin anguwarsu ya tsaya ya sallar isha'i. Kusa da masallacin gaba kaɗan akwai mai gashin kaji da naman rago. Kawai ya ji yana son ya tsaya ya siya. Leda uku yayi na kazar, sai fura ita ma leda uku, sai kuma fresh milk guda ɗaya wanda na Samiha ne, domin ya sani Samiha ba ta da lemon sha da ya wuce wannan madarar. Yana shigowa falon gidansa 9 na bugawa. Kaka da Inna Asiya ne kaɗai a falo suka amsa masa sallamar, suna masa sannu da zuwa. Amsawa yayi yana ajiye musu leda ɗaya yana faɗin, "Kaka, ga wannan kayan kwalama ne, na san ki da kwaɗayin tsiya." Kaka na washe baki ta saka hannu ta ɗauko ledan tana faɗin, "Naji, ai ban kai Zaliha uwarka ba wallahi." Jin haka yasa ya rage fara'arsa yana hararar kaka wacce ke faɗin, "La gashin kaza Amadu, Allah sarki, har ka tuna min da Jega lokacin da marigayin mijina ke siyo min. Kai, Allah ya gafarta wa Zakariya har da Bafashi da ma Sama'ila gaba ɗaya. Ya sa mu haɗu da su a cikin Aljannatar Firdausi." Ta faɗa har da share kwalla. Ganin haka yasa Ahmadu yayi saurin wucewa ya bar wajen. Ya bar Inna Asiya na bawa kaka haƙuri. Ɗakin Abida ya shiga, nan ya same ta zaune ta cika kamar ta fashe. Ai da ta daɗe da yin barci tana cikin ɗan gadonta. Ganinta a haka ya sa Ahmad ƙarasawa gabanta ya ajiye mata leda ɗaya yana faɗin, "Amaryar ƙarni, ya dai?" Fuska ta narke ganin ya sakar mata fuska, domin turana da ta yi masa tsakin nan baya son yi mata magana sosai. Cikin kwantar da kai ta ce, "Matar ka yau bata shigon da abinci ba, Hubbi." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Gefenta ya zauna yana faɗin, "Saboda mene kuma?" Kai ta kaɗa kafin ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ta faɗa tana kallon ledar gabanta da kuma wanda ke hannunsa. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Hubbi, wannan ledar fa?" Yana danna wayar sai ya ce, "Kaza ce na gani a hanya na siyo muku." Kai tsaye ta ce, "To wannan fa na waye a hannunka?" Kai tsaye yana kara waya a kunnensa ya ce, "Na wacce ya dace mana." Ya bata amsa a daidai lokacin da Samiha ta ɗauki wayar tana faɗin, "Hello my Amadi." Ta faɗa cikin wani salo wanda hatta da Abida sai da ta ji ta. Limshe ido yayi jin ta kira shi da sunan da take kiransa a baya. A kasalance ce, "Me yasa baki shigo wa da Abida abincin ta ɗaki ba?" Shiru Samiha ta yi da ta fahimci kenan ya dawo gidan. Murmushin mugunta ta yi ganin tarkonta ya kama kurciya. Muryar ta can ƙasa ƙasa ta ce, "La, mantawa na yi." Cikin wani yanayi ya ce, "To yanzu na tuna miki." Ya faɗa lokaci ɗaya yana yanke kiran. Da kallo kawai Abida ke bin sa, bata samu zarafin magana ba. Ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Wannan kallon fa mai jego?" Ya matsa fuska ta yi ta ce, "Kallon mamaki nake maka kawai." Bai samu zarafin magana ba Samiha ta shigo ɗakin ɗauke da taron abinci. Lokaci ɗaya wani kamshi da ya doki hancinsu gaba ɗaya ya sa suka mai da hankalinsu kanta. Dressing ɗinta ne bata canja ba, dama ta yi alƙawarin sai Ahmad ya gani za ta canja. Gaban Abida ta je ta ajiye taron ta duka sosai, rabin ƙirjinta duk ya bayyana a waje, da yake rigar mai kwashashen gaba ne. Ahmad kuwa ya yi kyakkyawan gani domin cak idanuwansa suka kafe a waje ɗaya. Abida kuwa cikin mamaki take kallon Samiha ganin yadda ta wani ƙara kwantar da kai tana faɗin, "Ki haƙuri Anti Abida, na manta ne ban shigo miki da shi ba." Ta faɗa tana kaɗa harshe. Abida da ta ga bariki ganin idanuwanta ta juya tana ganin yadda Ahmad ya saki baki da hanci da ido yana kallon ƙirjin Samiha, sai wani baƙin ciki ya kusa kashe ta. Wani tsaki ta ja mai ƙarfi wanda ya dawo da Ahmad daga duniyar da ya lula. Ganin haka ya sa Samiha ta miƙe, shi kuma Ahmad da wani banzan kallo yake kallon Abida. Cikin takaici ya ce, "Menene haka Abida? Kin fa san tsaki alamar raini ne. Haka ranar kika yi min tsaki, yau ma kuma kin ƙara ko? Ko shi ma kubuce mikin yayi?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. Juya mai baya kawai ta yi kamar ta saka kuka. Lokaci ɗaya ta ce, "Ka yi haƙuri." Bai ƙara kallon ta ba illa ledar da ya miƙo min. Yana miƙewa karɓa nai ina faɗin, "Nagode, Allah ya ƙara buɗi." Ko an sani bai yi ba ya fice daga ɗakin. Na bi bayansa ina dariya a cikin raina na irin shirman Abida da rashin wayanta. Ɗaki na na wuce na faɗa ban ɗaki na yau alwala na zo na yi sallah. Kafin na jawo ledar, ganin kaza da fura da fresh milk ne ya sa ni farin ciki. Nan take na cinye duka kazar, dama ban ci shinkafar ba. Na ɗora da fresh milk, furan ne ban taɓa ba, na fita na saka a cikin fridge ɗin falo kafin gobe kada ya lalace. Ɗaki na koma na shiga wanka, na yi brush, na fito na shafa mai, na fesa wa jikina turarurruka. Dama tun a ban ɗaki na saka shaving cream, na gama ɗauke dukkan wani gashin da ke jikina. Wata shegiyar rigar bacci na zaɓo cikin na akwati na na saka mai buɗaɗɗen gaba, kuma ba ta da tsawo kwata-kwata, ko cinya ma bata Rufe min ba. Na ƙara fesawa jikina turare, sannan na saka dogon hijabi, na rufe ɗaki na zuwa ɗakin Ahmad. Ban ga kowa a falon ba, hakan ya tabbatar min da su kaka sun shige ɗaki. Knocking na fara yi, daga can ɓangaren aka amsa. Na tura kai na shiga da siririyar sallama. Yana zaune a gefen gadonsa sanye da dogon baƙin wando, babu riga a jikinsa. Gaba ɗaya ƙirjinsa da ke ɗauke da gashi ya bayyana. Ganin na bayyana a ɗakin yasa ya kalle ni cikin mamaki. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ina fata dai lafiya ko?" Kai na girgiza mai ina faɗin, "Lafiya ƙalau, dama na zo na yi maka sai da safe ne." Ajiyar zuciya ya sauke lokaci ɗaya yana lamshe ido, jin ƙamshin da ya shiga hancinsa. Juyawa na ina shirin barin ɗakin, na fakaici idonsa, na taka ƙasan hijabi na, na tafi luwu kamar zan faɗi. Da siririyar muryata na fasa ƙaramar ƙara. Da sauri ya taso ya iso gare ni ya riƙo ni yana faɗin, "Lafiya?" Ya faɗa yana kallo na. Ganin haka ya sa na ƙara narkewa bisa jikinsa ina faɗin, "Hijabi na ne ya harɗe ni zan faɗi," na faɗa cikin shagwaba. Miƙar da ni yayi yana faɗin, "Sorry, ke ma kamar mai takaba kin wani saka wannan katon hijabin." Jin haka yasa kawai na saka hannu na cire hijabin ina faɗin, "Bari na cire kar na fita ya ƙara kada ni." Yaye hijabin na yi gaba ɗaya, duka jikina ya bayyana a waje. Ƙirjina da santala-santalan cinyoyina suka bayyana suma. Ganin yadda Ahmad ya ruɗe yana bina da kallo ne yasa na juya ina karkaɗa hijabin da ke hannuna ina faɗin, "Sai da safe." Gaba ɗaya numfashin Ahmad sai ya nemi ɗaukewa. Ni dai kawai na ji an riƙo hannuna. Lokaci ɗaya kuma ya saka ni cikin ƙirjinsa yana sakin numfashi sama-sama. Lafewa na yi kan ƙirjinsa mai cike da gargasa ina ajiyar zuciya. Mun daɗe a haka kafin na ji yana min raɗa a kunne, "Kina da alwala?" Kai na gyaɗa masa kawai. Saki na yayi ya riƙo hannuna ya duka ya ɗauko min hijabi na da ke ƙasa ya bani. Ya ja ni har kan sallaya. Jallabiya ya sanya ya ja mu sallah raka'a biyu, ita ma a daddafe domin cikinsa gaba ɗaya ya ƙulle. Kaina ya dafa ya yi min addu'a kafin ya miƙar da ni tsaye. Kan gadon ya zaunar da ni yana cire min hijabin jikina. Miƙewa ya yi ya kwaɓe jallabiyar jikin nasa ya dawo gare ni. Kallo na yake yi baya ko ƙiftawa. Ganin haka sai na tsorata na fara ƙoƙarin matsawa, amma sai ya saka hannu ya jawo ni zuwa jikinsa. Gaba da jikinmu ya fara rawa. Ganin haka ya sa ya ƙara ƙanƙame ni kafin ya ja ni tsakiyar gado. Da hannunsa guda ya yi amfani ya kashe hasken ɗakin. Duhu ya bayyana, da laliban hannu ya ƙara janyo ni jikinsa. Jikinsa gaba ɗaya rawa yake yi, haka ni ma nawa jikin. Ƙirjina sai neman bugawa yake yi saboda jin yadda komai na jikinsa yake rawa kamar baya cikin nutsuwarsa. Abubuwa ne masu yawa da Ahmad ke wa Samiha ya sa ta ƙara rikicewa. Ta fara rera masa kuka cikin muryar ta mai ban tausayi. Jin haka ya sa ya ƙara riƙe ta. Cikin kunnenta yake mata raɗa da faɗin, "Ki yi shiru kin ji, na miki alƙawari ba zan wahalar da ke ba." Wajen shuɗewar mintuna 40 kafin Ahmad ya sarara wa Samiha, ta yi kukan har ta gaji, jikinta ya koma ya saki saboda tsabar azaba, gefenta ya koma yana mai da numfashi bayan ya yi irin kwanciyar da ciki ɗin nan. Ya ɗauki tsawon lokaci yana kokawa da numfashinsa kafin ya koma daidai. Bai taɓa zaton abin da Samiha ta sha faɗi tun lokacin soyayyarsa za ta riƙe shi har zuwa yanzu ba. So tari takan gaya masa cewa ita tasa ce har abada, za ta iya ajiye masa kanta har tsawon lokaci ba tare da ta damu ba. To lokacin da ta taɓa gaya masa cewa ba ta taɓa bawa Abba kanta ba, bai ɗauki abin wani babbar magana ba, sai a yanzu da ya tabbatar da kansa. Da farko jiya yana jin haushinta ne ta ki zama da Abba, amma a yanzu ya fara tunanin dama shine ya fi cancanta da ya samu Samiha. Farin ciki ya gama cika masa zuciya, ai bai san lokacin da ya saka hannu ya jawo Samiha jikinsa ba, wacce barcin wahala ya kwashe ta. Kankame ta yayi yana jin wani farin ciki na ƙara shigarsa. Shinshinar wuyanta yake yi yana faɗin, "Allah na gode maka da tarin ni'imarka a gare ni. Alhamdulillah," yake ta faɗa cikin tsantsar farin ciki, yana kuma ƙara kankame Samiha a cikin jikinsa. Ya ɗau tsawon lokaci a haka kafin ya zare ta daga jikinsa. Kan filo ya maida kanta tare da ƙara rufa mata blanket. Da hasken wayarsa yayi amfani ya sako daga kan gadon ya faɗa ban ɗaki ya gyara jikinsa. Yana fitowa ya saka hannu ya kunna wutar ɗakin. Ganin yadda fuskar Samiha ta yi wani iri ne ya sa ya tsaya yana kallonta. Bargon ya yaye yana bin jikinta da kallo. Sai da ya ƙoshi da kallonta kana ya cicciɓe ta zuwa cikin banɗaki, sai ta ji ta a cikin ruwan zafi sannan ta motsa cikin wahala ta furta, "Wayyo Allah," ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Ruwan ya ɗiba ya shafa mata a fuska yana faɗin, "Ya isa haka." Da idanuwanta da suka kumbura take kallonsa, murmushi ya sakar mata lokaci ɗaya yana faɗin, "Ki bari na taimaka miki." Sai lokacin ne ta fahimci halin da take ciki, ta yi ƙoƙarin saka duka hannuwanta don ta kare jikinta. Dariya ce ta kama Ahmad sai da ya murmusa, a ransa yana faɗin, daga baya kenan Wani dare ne kuma jemage bai gani ba? Sosai ya taimaka mata gasa jikinta, duk da ta sha wahala, amma ba kamar yadda yarinya budurwa mai ƙananan shekaru za ta sha wahala ba. Samiha ta girma sosai, saboda haka akwai ƙarfi da sauyawan wasu abubuwa a tare da ita. Ko zanin gadon ma bai ɓaci ba, sai dai alamun kwanciya da kuma abin da ba za a rasa ba. Ahmad bai damu ba domin yana da sani akan hakan. Sai bayan ya sauya zanin gadon ne ya koma ya naɗo Samiha cikin wani babban towel zuwa kan gado. Lamo kawai ta yi tana mai da numfashi, tsira mata ido yayi ya ce, "Barci?" Limshe ido ta yi tana ƙara jan bargo. Nan ta shige ta juya masa baya. Murmushi yayi bai yi magana ba, shi ma ya hawo gadon ya kwanta a bayanta, ya ɗora kansa bisa bayanta yana sauke numfashi. Tana jin sa, sai ma ƙara lamo da ta yi, tana jin wani irin farin ciki sosai da kuma annuri. Yau gashi ta cika wa Ahmad burinsa na mallaka masa kanta. Sai take jin kanta a wata duniya na daban. Babu daɗewa barci ya ɗauki Ahmad, Samiha kuwa idanuwanta biyu farin ciki ya cika ta. Ita ma sai daga can barci ya kwashe ta, bata ma sani ba ashe suna kankama ne da juna. Da asuba Ahmad ne ya riga ta tashi, ya makara har an tada sallah. Da hanzari ya faɗa ban ɗaki ya yi alwala ya fito, ya zura jallabiyarsa ya fice zuwa masallaci. Ya fito babu daɗewa Samiha ta farka tana miƙa. Ta ji daɗin jikinta sosai saboda ruwan zafin da ta yi amfani da shi. Gashi kuma ba ta jin ta cikin kuzari. Da ƙyar ta miƙe ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, sai ta ƙara gasa jikinta kafin ta ɗauro alwala. Da ta fito wata jallabiyar Ahmad ta saka tunda ba ta da kaya a ɗakin. Ta saka dogon hijabin ta ta tada sallah. Ta sallame kenan sai ga Ahmad ya shigo. Ganin ta tana sallah yasa ya koma bisa gado ya zauna yana kallon ta kamar yau ya taɓa ganin ta. Ganin haka yasa ta ƙi yarda su haɗa ido. Lura da hakan yasa ya miƙe ya isa gare ta yana murmushi. Hannu ya saka ya ɗaga ta tsaye yana faɗin, "Kunyar ta mecece, Samiha?" Ya faɗa yana kafe ta da mayan kallonsa. Kanta ta sunne cikin kunya take faɗin, "Ina kwana?" Bai amsa ba illa rungume ta da yayi yana faɗin, "Kin tashi lafiya? Ya ƙarfin jikinki?" Ya faɗa yana ƙara matse ta a cikin jikinsa. Murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Da sauƙi, alhamdulillah." Shiru ne ya biyo baya. Duka zuciyoyinsu na bugawa lokaci ɗaya, kowannensu ya kasa ɓoye farin cikinsa. Cikin kunnenta ta ji yana mata raɗa da cewa, "Na gode sosai mai Sami, na yarda ni ɗan baiwa ne. Kin kubuce min shekaru 10 da wani abu, amma Allah da ikonsa ya dawo min da ke tare da abu mafi daraja. Don haka ina so ki faɗi komai kike so na baki a matsayin tukuicin da kika kawo wa Ahmad ɗinki." Ya ƙarasa faɗa cikin zolaya. Ƙirjinsa ta buga tana ‘yar shagwaba ta ce, "Ni bana buƙatar komai wajen Ahmad ɗina sai soyayyarsa da ƙaunarsa da kuma kulawa akan Samiharsa." Yana rungume da ita ya ce, "Shi kaɗai kike buƙata?" Ta gyaɗa kai tana faɗin, "Idan na samu wannan na gama samun duniya da abin da ke cikinta." Jin haka yasa ya ce, "Kar ki damu, kin gama samu." Ya faɗa yana shafa bayanta. Lafewa ta ƙara yi tana faɗin, "Na gode mijina." Ajiyar zuciya kaɗai ta saki. Sun daɗe a tsaye a haka kafin ta fara ƙoƙarin barin jikinsa. Da mamaki ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Ina zaki?" Kai ta langwabe ta ce, "Kicin mana, lokaci ya tafi." Hannunta kaɗai ya ja zuwa kan gado ya kwantar da ita. Lokaci ɗaya yana lullaɓa mata blanket yana faɗin, "Ki kwanta ki huta na yau kaɗai." Ta buɗe baki za ta yi magana ya hana ta ta hanyar ɗora yatsansa a saman bakinta yana faɗin, "Kawai ki kwanta na ce." Murmushi ta yi tare da rintsa idanuwanta. Nan ya ƙara gyara mata blanket ɗin kafin ya fice zuwa ɗakin Abida. Yana shiga da Inna Asiya ya fara cin karo. Tana yi wa Aida wanka, rankwafawa ya gaishe ta cikin sakin fuska. Ganin bai ga Abida a ɗakin ba yasa ya ce, "Ina kuma Abidan ne, Inna?" Kai tsaye ta ce, "Tana wanka, wani abun kake buƙata?" Kansa ya ɗan shafa kafin ya ce, "Dama Samiha ne yau ta tashi ba ta jin daɗi, shine na zo na gani ko Abida za ta iya sama mana wani abin da za mu karya. Kafin mu ga zuwa anjima, kila 'yar aikin da na yi wa Umma magana ta samu, sai ta rinka taimakawa kafin Samihan ta samu lafiya." Inna Asiya ta ce, "Ayya Allah sarki, zirga-zirga ne, ai tana ma ƙoƙari wallahi, Allah ya ƙara lafiya, bar ta fito za ta iya, ai jikin nata yayi ƙwari, duka duka saura kwanaki 10 ne su yi 40." Ta faɗa daidai lokacin da Abida ta fito daga wanka tana ɗaure da towel, kanta kuma ga wani ƙarami nan tana tsane ruwa, da alama ta samu tsarki ne. Kallon Ahmad ta yi cikin mamaki kafin ta ce, "Ina kwana?" Fuskarsa babu walwala ya amsa yana kau da kai. Ganin haka yasa ta yi murmushi kawai, ta zauna a gefen gado tana ƙara tsane gashin kanta. Yana shirin miƙewa Inna Asiya ta ce, "Ki gama shiryawa ki fita zuwa kicin, yanzu mai gidanku ke faɗin cewa abokiyar zaman naki ba ta da lafiya kafin a san abin yi." Ta faɗa cikin ɗaure fuska sanin halin Abidar. Baki Abida ta buɗe cikin mamaki tana kallon Inna Asiya ta ce, "Wani irin kicin kuma, Inna? Ni da ban gama wanka ba, ko 40 ban yi ba, sai na fara yin girki? Gaskiya a'a, idan ta gaji ne sai ta yi magana, ba wai ta fake da ciwon ƙarya ba." Baki Inna Asiya ta riƙe lokaci ɗaya kawai ta kaɗa kai, bata yi magana ba sai ta naɗe Aida a cikin towel ɗinta, kana ta ce, "Yanzu rashin ɗa'ar taki har da mijinki, Abida. Ashe baki da wayo ban sani ba." Tura baki ta yi tana miƙewa tana faɗin, "Gaskiya na faɗa, Inna. Ta san cewa nan ba irin gidan Abba bane da za ta kwanta ta huta kawai ta ce ta gaji, shine yanzu ta wani fito mana da wata tsarfa." Ran Ahmad ya ɓaci sosai, ya ɗago kawai yana kallon Abida cikin ɓacin rai ya raka mata tsawa lokaci ɗaya yana faɗin, "Abida, yanzu abin da kike yi kina ganin daidai ne? Ko ni ba da daraja a wajenki, ai Inna tana da shi ko?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Waigowa ta yi tana kallonsa ta ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba, gani na jiya lafiyar ta kalau, to kuma yau ɗin menene ya same ta?" Inna Asiya na ganin haka ta shimfiɗe Aida akan gado ta fice daga ɗakin cikin takaicin Abidar. Ganin Inna ta fita ne yasa ya gyara tsayuwa yana faɗin, "Idan kika tsananta binciken abin da ke damun Samiha, ke ce za ki sha haushi, gara tun wuri ki kama bakinki. Abin karyawa kuma, Abida, nan gidan mijinki ne, kina da haƙƙin ci da mu a cikin gidan nan, ba domin Samihar ba da yanzu ke kike komai a cikin gidan nan. Ran Abida ne ya ɓaci, cikin ƙarfin hali ta ce, "Ikon Allah, to na tambaya, wani irin ciwo ne yake faɗar da mutum daga dare zuwa safe?" Yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Ciwon kwana da miji mana." Ido Abida ta waro tana kallon sa. Shi kuwa harara ya zabga mata yana faɗin, "Kin san shi ke saka mace dare ɗaya ta fita hayyacinta. To jiya ɗaki na Samiha ta kwana, kuma mun kwana muna." "Ya isa haka," ta katse shi tana toshe kunne. Shi ma ta so mata yayi yana faɗin, "Bai isa ba, aike kika buƙaci ki ji, don haka sai na gaya miki. Kuma wallahi Abida, idan baki dawo cikin hayyacinki ba, zan yi mummunar saba miki, ba zan lamunci raini da rainin hankali ba. Ki fito yanzu nan ki sama mana abin kari, kin ji ma na gaya miki." Daga haka ya juya zai fita. Abida da ta ji wani irin baƙin ciki ya tokare ta a makosh ta ce, "Ina ikirarin da ka dinga yi na baka son Samiha?" Cak ya tsaya lokaci ɗaya ya juyo gare ta yana faɗin, "Ni da bakina na taɓa gaya miki bana son Samiha? Sai dai na ce na haƙura da ita saboda ta min nisa. Na kuma karɓi ƙaddarar rabuwa na da ita. Sake haɗuwa da ita kuma na kauce mata ne saboda silar halaccin Abba da kuma ke. Amma Samiha ita ce mace ƙwara ɗaya da zuciyata ta fara so da shaƙuwa da ita tun ina da ƙananan shekaruna. Samiha ta ji da ni sosai, ta kula da ni, ta bani dukkan gata, da taimakonta kwalin NCE ɗina ya tabbata. Da ba don ita ba, da kila har yanzu ban kai wannan mataki ba. Shi yasa ko a baya take da wani matsayi a raina, haka kuma a yanzu tana nan a matsayinta. Don har abada ba zan manta da halaccinta a gare ni ba." Abida ta yi mutuwar tsaye cikin sanyin murya da karaya ta ce, "Ni fa wani matsayi nake da shi a cikin zuciyarka?" Murmushi ya saki ya ce, "Kina nan a matsayinki, baki canja ba, Abida ta. Abu ɗaya nake so ki gane, daga ke har Samiha duka matana ne, kuma dukkaninku kun yi min dukkan halacci a rayuwata. Saboda haka zan zauna da ku na kyautata muku ƙarshen iyawata, ko da ban iya rama muku abin da kuka yi min ba, amma zan kwatanta. Ke uwar ‘ya'yana ce Abida, ke ce kika sa na fara amsa sunan uba. Har abada ba zan iya canja miki matsayi ba, sai dai ki gane ita Samiha tana da babban matsayi a wajena, domin ta taka muhimmiyar rawa mai girma a farkon rayuwata," ya faɗa cikin kwantar da murya. Baya kawai Abida ta juya mai, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Bai damu ba, gara kawai ya faɗa mata gaskiya ko ya kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakaninsu. Ai da ya duka ya ɗauka yana wa wasa kafin ya ce, "Ki shirya ta tun da kin kori Inna Asiyar." Daga haka ya fice daga ɗakin ya bar Abida cikin zubar kwalla da takaicin maganganun da Ahmad ya gama faɗa mata. Bakin cikin ta ɗaya, yadda Ahmad ya iya gaya mata ya kwanta da Samiha bai ji kunya ba. Uwa uba kuma yana nuna mata kamar ya fi son Samiha a kanta. Kuka ta sha sosai har ya ishe ta kafin ta haƙura dan kanta. Inna Asiya bata dawo ɗakin ba, dole Abida ta shirya Aida ta fice zuwa kicin ɗin cikin kuncin zuciya. Ruwan tea kawai ta iya dafawa sai kwai da ta soya. Ta kwashi komai ta kai kan dining ta koma ɗaki tana kunci ita kaɗai. Daga kaka har Inna Asiya babu wacce ta bi ta kanta, ballantana ta ji daɗin an tanka mata. Samiha kuwa sai da ta gama shan barcinta sosai ta tashi ta faɗa ban ɗaki ta ƙara yin wanka ta fito. Har lokacin Ahmad baya ɗakin, sai ta maida hijabinta ta koma ɗakinta ta saka kaya. Jin zazzaɓin na neman ƙara mata yasa ta sha paracetamol. Bayan ta sha furarta ta jiya ta koma ta kwanta. Da Ahmad ya koma ɗakin sa bai ganta ba, sai ya dawo ɗakinta. Ganin har ta kwanta ne yasa ya ƙyale ta ya koma nasa ɗakin yayi wanka. Saboda jikin Samihan yasa bai fita da wuri ba. Abida dai ranar ta ga abin da ya kusa kashe ta. Abin karyawan ma Ahmad ne ya ɗiba ya shigarwa da Samiha nata ɗakin. Bai fito ba sai da ya shafe wajen mintuna 40, da alamu har sai da ya bata a baki.
Domin shi ne ya fito da plate ɗin kwai da kuma kofin shayin. Dole dai ƙanwar naki. Da rana ma Abida ce ta yi musu lunch ɗin jollof ɗin shinkafa, sai wani cika take tana batsewa. Ko Samihar ma bata iya shiga ta yi wasanni ba kamar yadda suka kaka suka yi. Ahmad na lura da ita, bai mata magana ba, ya ƙyale ta saboda baya son fitina. Sai wajen bayan la'asar kana ya fita. Bayan Samiha ta gama yi masa shagwaɓa, shi kuma yana biye mata. Ba wani zafi take ji ba, amma ya take yi kamar wacce ke wani mugun ciwo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwar so.